Aikin zamani. Ba sa jin wa'azi bare su yi maka lamuni. Yaran zamani, yaran zamani. Aikin su bai kama da sifar su ba, wayo na.
Yaran zama.
Wannan dama neman ka nake.
Gani Allah ya kawo ni.
Kuma na riƙe yana so mu haɗu.
Hanya mai haɗa zumunta.
Ai na san komai na san jiba ne da ƙasa.
Ya wuce wai.
Eh. Eh, na ga sako. Kuma saƙon ka bai aiki a kaina ba.
Amma dai sako ya zo.
Sako ya zo amma bai aiki a kaina ba.
Alhamdulillah, a gidanka ya aiki?
Ni dai na gaya ma.
Tunda har ka ga sako, na san ko sako ya aiki. Ai ba yadda za a yi a haɗa a ce sako ba zai aiki ba. Ai an haɗa sako ya zo.
Ni dai na gaya ma. Ka manta ko ni waye a garin nan ko?
Na san kamalan ne mana kai. Sako dai ya zo.
Sako ya zo.
Alhamdulillah, bai aiki a kanka ba, ya yi aiki dai a gidanka.
Bai taɓa yi ba. Ba zai ba.
A'a, da bai yin ba da ba za ka zo da labarin ka ga sako ba. Sako yanzu ka fara gani, yanzu za mu sa kafa wando ɗaya da kai.
Eh, ga
Ai kaf garin yaran zamani ba wanda bai san wanzan ba. Amma tun da ka nuna kai malam za ka ja da wanzan, yanzu za mu buga. In ban cusa ma gashi a ciki ba, ni da kai zan yi. Da kai zan yi ba da yaron ka zan ba.
Kai ka san Kai ka manta wane ne?
Yaro me ya sani?
Malam mai zamani mai 68 mun dubu iyaka tafiya ko? Har wani abu kake a garin nan an sakan ma. Ka samu gari. To mu ne yan garin, mu ne garin yaran zamani.
Ai dole malam a sakan mun, dole malam a sakan mun, sakamakon me ni ma da kafata na zo, ba kawo ni akai ba.
Wani aikin ka.
Yadda kake tunani kana taimakawa a gari, ni ma haka nake taimaka. Kai bari an gaya ma, kaf garin yaran zamani ba wani wanzami yanzu kamar ni. Malamai ko kuna da yawa. Wane ne wane wanzami ka sani kamar ni? Ka ba a hankali malam, in ba haka ba zan tusa ma su ma ko kuma in ma sabon shayi. Don haka ka ba a hankali.
Kai ƙaramin wanza. Ai ni na fi ƙarfin ka. Iya magajin malam ya ishe ka. Ba sai na zo kanka ba.
To
In na zo kanka ai mula za ka yi.
Waye magajin malam? Ai ni ba zan yi da yaro ba, sai dai na yi da baban yaro. Malamin yaro da shi zan yi. In ce na yi da ka ce kai ba ma ka san wanzami ba.
Kar ka manta.
Tun da ka zo duniya wanzan ya ma gyara. Kuma haka mutu wanzan yana ma gyara. In ka ce za mu sa kafa wando ɗaya da kai, ba za ta yi ma kyau ba. Ina gaya ma ka ba a hankali.
Kar ka manta.
Wallahi ka ba a hankali, ina gaya ma.
Kar ka manta. Mu ne da mu ne goron dutse.
Hakuri, amma tun da haka ne mu buga ni da kai.
Mu zuba.
Ma ga wanda zai fasa.
Mu zuba.
Ni na san cewa na fi ka, amma tun da kana nufin kafi ni, mu zuba ma ga wanda zai fasa. Ka ba a hankali, ina gaya ma gaskiya.
To, alhamdulillah. Malam Garba, yanzu kaga tunda Malam Idi baya nan, Allah ya jarabce shi da larura. Don haka yanzu duk wani aiki na fada yanzu nauyin ya dawo yanka. Yawwa, kai za ka ɗauki wannan nauyin ka ci gaba da yin aikin fada. Abin da aka gaba daidai ba na fada sai a yi ƙoƙari a zo a sanarwa da fada.
Insha Allah.
Yau da za a yanzu ya kamata ka je ka kirawo min maliman, sannan a taho min da sakandami na fada. Yawwa, don ya kamata mu zauna mu ga me ya kamata mu yi a garin nan namu. Ba zai yi kawai mu ta zuba abubuwa idanu kawai a bar su kowa ya zo yi abin da ya ga dama a cikin garin nan namu ba. Garin yaran zamani gari ne mai albarka, mai daraja. Kuma sannan a bar yara su dinga yin abubuwan da suke yi sakaka ba daidai ba ne.
Gaskiya bai dace.
Yawwa, da aka yanzu Malam Garba a yi ƙoƙari a je a nemo mun maliman. Lalle lalle a biya to mun da sakandami. Yawwa, a to mun da sakandami. Yawwa Malam Garba, maza maza a je a kira mun su. Maza a nemo mun su Malam Garba. Allah ya sa. Ba zai yiwu ba. Kawai a zuba mutane idanu su dinga yin abin da suka ga dama kawai barkatai. Mu aikin fada muke yi. Kullum aikin fada muke. In ka zo fada za ka same mu. Tunda Allah ya ɗora mana nauyin, ya za mu yi? Dole mu ɗauka mu yi.
Eh Luka. Wai na mutumin nan ne oga, ni fa ban gan shi ba fa kwana biyu gaba ɗaya fa ya shiga sayi.
Oga kake nufi?
Oga ba.
Bari kai dai. Oga kwana biyu eh sai a hankali, amma kuma oga yana nan tafi. Duk inda hankalinsa yake na san oga yanzu yanzu nan za ka. Ai baya wasa da harka gaba ɗaya da kake gani.
Kai dai ka sani kwana biyu ba wani kwar da nake ji, to ni fa na fi so na ringa jin kwar.
A yan dai kwar kake so ka ji, sai oga ya zo zai bada kwar. Kuma mu karɓi kwar. Kuma ya warware.
Yanzu nan oga zai taho saboda ni kaina kwana biyu na ga bana gane kansa gaba ɗaya.
Ai, ya kamata.
Ni ma kwana biyu na ga ko shigowa baya yi.
Ya kamata dai a ce ya shigo saboda mu fa kwana biyu ba wani labari fa. In oga baya nan kuma ku kun san kadas kandas ne.
Ba wani labari.
Kai dai ka bari kawai, yanzu oga yana zuwa, ni na san akwai duk abin da yake yi, na san akwai abin da ya tsaye da shi, kuma yanzu yanzu nan za ga oga ya zo saboda oga baya wasa da harka da kake gani.
Ya dai kamata dai.
Ya kamata ya zo ya ba mu kurkur ɗin nan.
A kaga dan halak ma ya ki ambato, gashi nan ma har ya ƙaraso. Sai oga. Lai normal.
Ah, man Garba. Man Liman. Man Garba. Ya banga Sakandami bai ƙaraso ba?
Akko na biya gidansa, amma yana hanyar zuwa.
To shikenan, Allah ya kawo mana shi. Ya kamata a ce na ga Sangami a fadan nan. Domin akwai abubuwan da shi ma yana da kyau a ce ya saurara ya ji. Yawwa! Sakandami? To yawwa, to shikenan.
Ka tura man Garba ya nemo ni, za a gane ma.
A, ai ba yanzu za a yi dukan ba. Yanzu ba wanda za a daka, Sakandami. Don haka samu guri ka zauna. Yawwa. To shikenan.
Allah ya biya mutumin nan. Kwana biyu kawai na ga tun da ka shigo wani marmasa kake, ni na san akwai sanwa ƙasa, ban yi sha. Ba ni sha.
Wani labari ya ji mai daɗi yanzu. Babban yaya a satin nan zai yi furi.
Sai wani babban ya kana da wani yawa ne in ban da wannan wanda ya je zai ƙara rayuwarsa a bursin ya iya fito?
Ya gaya ma yanzu yanzu wanda wannan duk ta warware, a satin nan zai fito.
Ai
Kamilin mutum.
Uwa.
Yanzu kana magana oga Kamilu, wai Kamilu walƙiya kake magana?
Ya kake haka ne, Luka?
Mutumar durin wannan kai amana ta kai wa oga.
Akwai jafa'i kenan kwana biyun nan.
Kai
Kuwa ba.
Akwai kai dole ma sai mun fita ma mun yi aikin wannan
Kawai Allah ya kwance na ɗaura ko da gaskiya ko babu.
Ni dai oga zai fito yanzu ka ce.
Oga zai fito.
Wallahi
satin nan bai kama.
Allah ya fito da mai bani na gaya ma ko da a ce dan fashi ne. Ni fa ina yin walƙiya ko dan a ce kai baka sani ba ne rayuwar da aka yi ba
Kai dai ka bari kawai Ai muna cikin farin ciki. Amma bane.
Amana ta kawai mai gida dan durin kwa. Na rantsi da girman Allah in dai mai gida ya dawo, to garin yaran zamani, la ilaha illallah, wallahi an shiga uku. Kaza ma an kana da ita sai ta ɗauke an Ga walƙiya nan ya taho.
Kai dai kawai ka bari. Kai dai ka bari.
Sun san karan babu daɗi ne da walƙiya dan durin Allah ya dawo da shi lafiya.
Kai dai kawai ka bari.
Garin yaran zamani tun daga farko har ƙarshe ranar sai mun kore su.
Ya kake haka?
Sai mun eba komai.
Kai dai rabu da su Allah ya kai mu lokacin da kake gani dan
Ya kake haka? Kai dai kawai ku bari. Allah ya kawo shi lafiya.
Sai mai gida dan kai. Ni wallahi ka faranta mun, in kuma da wasa kake yanzu za mu huda ta da kai wallahi.
Ya kake haka ne da Allah ku yasu mana.
Sorry mai gida, gaba ɗaya garin yaran zamani babu mara kunya. Allah wallahi sai oga walƙiya ya dawo da aka tabbatar da akwai mara kunya a garin nan. Gaba ɗaya ai yanzu ba wasu marasa kunya, duk wasu marasa kunya na banza ne fa.
Ba wa'innan yaran.
So wani oga jangul ne fa, waye wani oga jangul? Ko ni sai na kau da shi wallahi. Batar da shi zan bat a garin nan.
To ai ni ma abin da zan gaya ma. Sai wannan ma'aikacin shi kansa ni wallahi ni fa ba zan iya raga ma ba.
Kai dai ka bari oga ya Ai wannan ma'aikacin oga dawo.
Ni fa gani nake duk inda muka haɗu sai ya ci ƙasa fa.
In dai oga dawo, ba dai ta haɗa akan tudu ya sha ba, to oga zai dawo.
Ai.
Zai tabbatar da cewa lokacin nasa ya yi, wallahi shi ya yi design daga aiki.
Ai. A ranar da oga ya dawo, a ranar za mu hau kansa har cikin gidansa zan haura sai ne mai yankan rago kowa ya shi. Ba an gama da shi ba dai.
Kada ka tsaya ka ce za ka mai yankan rago. Jijiyarsa za a tsitsinka ta ko ina yadda ba zai moru ba, yana kallon mana sharafin mu a garin nan na yaran zamani, kuma ba zai iya wani aiki.
Kuma kai ma ka kawo shawara haka za a yi masa.
Hakan za ka yi, saboda in ka ce kai mai yankan rago babu abokin hamayya ke.
Hakan za a yi masa. To kaga babu, kawai zan sare ma kafafuwa biyu, hannuwa biyu kawai.
Safiya Global Academy, makarantar da ta yi fice wajen koyar da 'ya'yanku ingantaccen ilimi cikin sauƙi. Muna da ɓangarori kamar haka: playgroup, nursery, firamare da kuma secondary. A ɓangaren secondary muna da junior da kuma senior, wanda mun fi ƙarfi a ɓangaren science. Sannan akwai ɓangaren safiya daga ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 1 na rana, wato ɓangaren boko. Akwai ɓangaren yini daga ƙarfe 7:30 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma, wato boko da kuma tafis. Muna da ƙwararrun malamai da za su koyar da 'ya'yanku karatu cikin sauƙi. Wannan makaranta na nan a namba 4067 Waika, unguwar Dabai Road, kusa da asibitin unguwar Dabai, Gwale Local Government, a cikin garin Kanan Dabon Najeriya. Ko ku same mu ta nambar waya kamar haka: 07034984850 ko 07039206690. Safiya Global Academy ita ce ta dace da 'ya'yanku, sai kun zo.
Wai ko oga, in tambaye ka. Kana da labarin fitowar wannan walƙiya?
What?
Walƙiya, walƙiya, wannan yaron.
Walƙiya?
Eh.
Nake jin labarin cewa ai life in prison aka yanke masa.
Wallahi yau nake ji labari, na je wucewa haka wani layi nake ji irin abokanan haka suna labari. Yau nake jin labari a cikin satin nan maybe zai iya fitowa.
A cikin satin nan?
Wallahi cikin satin nan. Kaga ko akwai matsala babba.
Gaskiya wannan garin namu na yaran zamani za a koma gidan jiya.
Wallahi ya kamata dai a ɗau mataki. Gaskiya dai ya kamata a ɗau mataki babba. Saboda in ya fito akwai matsala.
Amma nake ji, nake tunanin DPO ya san da wannan magana. Bara zan je in same shi in ji ya magana take.
Gaskiya dai ya
Amma fitowar wannan bawan Allah gaskiya akwai matsala. Kuma ni a yace na bi diddigin abin, life in prison aka yanke masa.
To ka gani.
Amma zan je in duba wannan abin da gani. Zan je samu DPO mai magana da shi insha Allah. Wannan ba wani matsala ba ne.
Yadda aka yi fitowarsa akwai wani kwakwaran bayani, saboda ya kamata ka je ka ji takamaiman bayanin me zai fiddo sa.
Yaran zamani, menene zamani? Menene zamani? Menene zamani? Abin da ya zo da shi ga yaran zamani sun shiga wani ƙarni ba ko aikin yi.
Ina gajiya, lafiya lau. Ya gida? Ya al'amuro, ya gajiya? Yawwa, to muna ta godiya.
Wannan ɗana ne, malam. Shine nace bari in kawo shi makaranta saboda zai samu fahimta. An ce makarantar na akwai ƙoƙari.
Ai wannan maganar babu wata ƙarya a cikinta.
Eh. Sosai.
Kuma yadda yaron ki zai koma nan da wata 2, na ba ki wata 2. Eh, za ki ga yadda yaron ki zai koma. Kam garin yaran zamani wannan makarantar ɗaya ce. Eh, ba ta biyu. To hadda abun sadaka kenan. To Allah ya saka. Allah ya saka. Za ki ga yadda zai koma.
Ina godiya malam, dama ban daɗe da tarewa ba, unguwan a nan baya nake.
To.
Shine da aka ce akwai makaranta a nan nace to bari na kawo shi.
Kwarai da gaske. Ana zagayawa da yanzu bayan nan za a same ki. A ringa gaisawa dai haka ne.
To na gode.
To shine ai. A ringa gaisa, za a zo a ringa gaisawa ai. Eh, insha Allah. Ana zagayawa dai nan ɗin nan, gida na ɗaya, gida na biyu.
Eh, ina nan.
To Allah kai mu. Ah. Allah kai mu.
Malam, ban gane me kuke nufi ba, na ji tana ce maka nan ne bayan gidanta, to wai me kake nufi ne?
Ah.
Me kake nufi eh?
Wai ke da magajiya. Mutum da bakin sa wanda Allah ya yanka masa, sai a ce bare magana ba. Eh? Sai a ce bare magana ba.
A'a, wallahi ba a gidan nan ba. Ina dalili? Ba a gidan nan ba.
To za shi baki da rashin hakurinki ba kya son a zauna lafiya. Shi ke ja miki duk wani abu da kika ga ina miki dama shine wannan.
Eh, lalle ta nan ka bullo?
Kuma dama na gaya miki.
Ta nan ka bullo.
Duk nisan jifa zai dawo ƙasa.
Ta nan dai ka bullo ko?
Yawwa.
To ayi magana. Idan har kana da gurin zama, ni kuma in dai ina gidan nan zan gani malam. Ke kuma kin zumbulo hijabi kamar wata malama.
Hadda abu
Kin zo ki aure min miji, to ba guri. Ba guri. A je a nemi wasu, ba guri. Na dalili.
Malam.
Ne ne ke ka da shi?
To, sai na zo ai.
Malam, me na shiga uku.
Ba kuka ba. Idan kukan jini zaki ba ruwa yana. Daman na gaya miki.
Dan Allah yanzu malam mai daraja ya da Allah malam na shiga uku. Wa wancan matan ma me za ka ne ta mai kira agwagwa.
Wai labari na ji yanzu yanzu nan.
Labari ne wannan.
Kuka kana da labarin cewa walƙiya zai fito a cikin wannan satin?
Walƙiya? Ina ruwanka da shi? Me ruwanka da shi? Eh. Duk abin da za a sa mutane a bala'i shi kake. A ina ma ka san shi? Shi walƙiya a ina ma ka san shi da za ka zo ka nemi maganarsa? Haka ba.
A'a, samuna da hurumi a ciki tunda mu jami'ai ne kuma mu masu kare rayukan al'umma ne. Duk da haka muna da ruwa da tsaki akan bibiyar wannan lamarin. Kuma ni a cikin labarin last in prison aka yanke masa, amma na ji labarin a cikin wannan kuma satin ma zai fito.
Wai kai duk abin da za a ja bala'i wai shi kake yi?
Sa ba haka bane.
Ina ruwanka?
Ni na ji labarin an yanke mai last in prison.
Allah ya musu Allah. Get out da Allah. Duk abin da za a ja bala'i shi kake yi. Kawai ku ringa shiga sharaba shanu. Ina ruwanka? Wannan mutumin da yake ganin su wallahi gida zai haura ya yanka ka a banza a wuri. Wallahi.
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Me kika ce?
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Ina al'ummar Kanon Dabo, ga wani katafaren shago wanda ya kawo muku kayayyaki iri daban-daban.
Ɓangaren kayan abinci suna da nau'ika kala-kala, kayan shayi, sabulai masu ƙamshi da omon wanki, kifin gwangwani domin tada komaɗa.
Ɓangaren mata 'yan kwalisa an muku tanadi na musamman na mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi kala-kala da ma agoguna na maza da mata, haɗi da zobuna na 'yan birni.
Kayan kwalliya masu kyau da inganci kuma duk dai a cikin sauƙi da rahusa.
Wannan shago na nan a unguwar Daɓai Kawash na biyu, duk dai a jihar Kanon Dabo Najeriya.
Ku dai ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 07083239413 ko kuma 09167053224.
Albarka Provision Cosmetic and Jewelry.
Shi ne ya dace da buƙatunku na yau da kullum.
MG Boy Recorder.